Je gidan Abubakar ɗan Kuhafatu ku ce me hujjarsa, kowa ya zo shi bai zo ba. Wakilai suna zuwa ƙofar gidan Abubakar suka tara an kulle ƙofofi, tagogin gida an rufe. Suka buga, suka buga, suka buga. Asma'u ta zo, ta zo ta buɗe yaya, mun zo gun mahaifinki ne, ba ku gani ma na baro gidan miji na zo ba, shi ya aika muka zo, yana cikin gida ba lafiya. Aka je aka samu Abubakar yana ta kuka, idan sa ya rami. Aka zo a gaya sabai su sayar na Umar, su sayar na Usmanu, su Kasha suka to, Abubakar me ya same ka, ba ka da lafiya? Ya ce wallahi na da lafiya, amma baka kyautata mana ba, ana walima kai kana nan. Ce wallahi waliman nan ni ba za ta ci a gona ba, saboda wannan aya da annabi ya karanta na ji ƙanshin wafatin Annabi Muhammad a jikinta. Kun san ban addini ya cika ba, to sai kuma a fara ci baya, ci baya za a daɗai. Saboda haka ni abin da na fahimta kenan, wayannan sabai tunaninsu duk bai ba su wannan aya haka ta zo ba. Suka koma inda ake yi ma jama'a ku tsaya, Abubakar Siddiqu ya ce wannan aya da annabi ya karanta ya ji ƙanshin wafatin manzon Allah a cikinta, shi yasa shi abun ba zai ma daɗi ba, zai rabu da manzon Allah kuma ya zo yana walima, wannan walima sai dai ta bakin ciki kawai. Shi yasa illa zamci gidansa ake ta kuka tun da aya ta sauka ake kuka. Sabai gaba ɗaya suka rungumo aka zo gidan Abubakar. Ana shiga i fito, suka ga yana bin jikin garu duk ya rame. Idan a karanta musu aya isa ke musu bayani. Wannan ta sa sai dai Ali tashi ice ku tsaya ina zuwa. Izo har gida gun manzo Allah, ya Rasulullahi muna gayyata ka gidan Abubakar Siddiq. Yace lafiya? Yace lafiya. Yace to kuma je. Manzo Allah izo yana zuwa ita rasa bai ita jin kuka da ihu a gidan. Ina ya ce Ali kace da ni lafiya? Ya Rasulullahi lafiya, ban basu suna wa'annan abubuwan daga nesa a su ba, amma na bar suna yin kukan ciki. Annabi shigo, sai dai Ali ce to ya ma'aikin Allah, Abubakar ya ce wannan ayar ya ji ƙanshin wafatinka a ciki, haka ne? Ya ce sadaka Abubakar Siddiqu. Abubakar Siddiqu ya gaskiya, wallahi wannan aya tana nuna na zo muku da alkhairi kuma zan koma zuwa ga Allah da alkhairi. To anan ne ake bayyana musu. To a taƙaice har watan Safar ishigo, da watan Safar ishigo sai manzon Allah ya kama rashin lafiya. Dama yana yawan ciwon kai bari ɗaya wani lokacin. Idan yawan nan ciwon kai bari ɗaya, Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi ruqya da laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka zuwa ƙarshe. Yana kamawa haka, in yi zo gun saki sai haka. Ko yanzu duk ƙarfin ciwon kai in kai wannan ka zo gun saki na to kakka faɗi ta'un ɗin, ka ce saki sai ka haka, duk ƙarfinsa wallahi ko na ajali ne a lokacin siyasa ke ka sai dai ida maka. A yanzu in mutum ya ciwon kai ka kama masa ka riƙe laqad radiyallahu iya gun saki sai ka saki haka, ko ka ce shi ya riƙe da kansa take a nan, duk ko da haka yake an ɗaure maza ka ce ya riƙe, in ya ka faɗa ka ce ya saki, ce ne saki hannunka, in ya saki ka ce jijjiga kan na ko ina zai ce ma babu a lokacin gaba ɗaya. To Annabi Muhammadu yana yawan kama kansa shi kansa da wannan ayas. To bayan Annabi alaihi salatu wasalam yawan na rashin lafiya, rashin lafiya ta matsa ta matsa, sabon suka zo suka taru. To shi Annabi ba ya shan magani, wani ko baya ba shi magani ce ungwata, wani ko baya iya kama mai ice za a yi ma kaza ba a yi masa, sai dai shi iwa kansa, ko in ka zo ima ko ice wane i masa. Annabi yana wannan. To wannan rashin lafiya ta tsananta har Annabi ta kai baya fitowa waje. Sabon kalin su itaki, wai su ce ai dama ya ce zai fati a wannan lokacin ne kaza kaza, har ta kai dai ya tara sabai, ya ɗau matashin kai ya tada kai da shi, ice Fatima ja jikina, ta ja jikinsa i zauna. Ina Ali a cikin ku? Ice gane, ce zo. Ina Falal dan Abbas? Ice gane, ce kai ma zo. Ina Abdullahi bin Abbas? Ice gane, ce kai ma zo. Ina Usama bin Zaidu? Ice gane, ce zo. Ya tara wa'annan. Sannan manzo Allah sai ce ina Shuqran maula Rasulullahi? Gani, ice kai ma fito. Ina Haula? Ice gani, ce kai ma zo. Ina Abbas? Ice gani, ce fito. Manzo Allah sai kalle su wa'annan gasa an jera su a gaban sa, sai ce ku yi haƙuri, zuwa na gunku alhairi ne, in tafi ma daga gunku alhairi ne. Wani wata ne wannan? Aka ce ya Rasulullah shine watan Safar. Watan gobe ba? Ice aka ce watan Rabi Awwal. Ice to ku yi haƙuri, Watan Rabi Awwal in ya kama 12 ga shi, ran Litinin da asuba zan bar duniya koma gun Ubangiji na. Manzo Allah ya gaya musu wannan kalma. Sahabbai hankalin su ita suna kuka, suka kasa mallaka kansu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina wannan ya can, wannan ya nan, har dai Annabi ce, to da na san haka ne da ban gaya muku ba. Ne muku wannan ne saboda wani abu da nake so in da ku. Waɗanda suka ɗan tsaya kaɗan suka yi layi, Annabi ce, to za mu yi gaisuwa da ku ta ban kwana, wannan ta ɗaya ce, ta biyun ita ce ba za mu ƙara gaisa da ku ba. Ku matso, ya riƙe hannun wannan a gaisa da shi, musabiha wada'i kenan, duk Annabi ya gaggaisa da su. Bayan ya gama sai ce, to mun yi ta ɗaya, saura ta ƙarshe. Wanda ba mu ba, ku je ku gaggaya musu, zo mu gaggaisa da su. Mai hannu da su na ƙarshe wanda daga shi ba za mu ƙara gaisa da su ba. Annabi alaihi salatu ya ce, Aliyu ce na'am, kai kaɗai ne zaka wanki jikina idan na koma ga Allah. Amma Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas su zaunar da ni su riƙe jikina. Ka san in mutum ya wafati, Aliyu, jinjiri ike koma sai yanda ake da shi. Ice to ya Aliyu, haka za a yi mun, a juya nan a wanke ni, a juya nan a wanke ni, ku juya nan ku wanke ni. Ina Abbas? Ice gani, ka rinka zuba musu ruwa. Ina Shukuranu? Ice gani, ce kai ma ka zuba ruwa. Ina Haula? Ice gani, ce kai ma ka zuba ruwa. Wa'annan su ukun amma su za su riƙe jikina. Ali kuma isa hannu irin ka wanke jikina. Ku wanke ni so uku ko ku wanke ni so biyu. Annabi ya musu ne ya gaya musu tsarin da za a yi masa. To manzo Allah sai ya juya sai ya ce, ya Aliyu, idan kun wanke ni sai ku ɗauke ni ku ɗora ni akan gadona a gefen lahadina, wato gefen kabarin da aka min kenan. Gaba ɗayan ku sai ku fita gaba ɗaya, sai ku ƙyale ni sa'o'i kaɗan. Sai dai ana ce, to har sun layi, idan muka ƙyale ka sa'o'i wani abu ne ya faru? Ce eh, Jibrilu ya gaya mun Allah zai sauko izo nan inda aka ajiye ni ina cikin lakafani na, shi da kansa imin sallah. Idan ya mun sallah, Jibrilu zai zo da mutanensa imin sallah, Mika'ili zo da tasa rundunar imin sallah, sannan Israfilu izo imin sallah, shi Azra'ilin wanda ya ɗauki ruhi na shi ma izo imin sallah, sannan rundunar annabawa za ta zo ta min sallah. Ya Aliyu, sannan ku kuma sai ku min sallah. Za ku ga dabbobi sun shigo wannan gari, za ku ga tsuntsaye sun shigo, za ku ga duwatsu suna wasu kalmomi, za ku ga bishiyoyi suna yi yadda kuka yi min sallah, su ma sallar za su yi min. Annabi alaihi salatu wasalam da ya gaya musu wannan sai su da kansa ƙasa, ya ce to na gode, na gode, Allah ka shaida waɗanda suke nan, wanda suka yi min wani laifi, da wanda suka je suka yi wata magana ta, da wanda suka yi min wani abu da bai kamata ba, ni dai na yafe musu. Allah ka yafe waɗannan mutane, wanda na gani a idona da wanda ban gani su ba da wanda ma nake hararo sun mun wani abu yau, Allah ka ga zuciyata, ni Annabi Muhammadu, Allah ka shaida duk na yafe musu gaba ɗaya. Allah kar ka tashe su ka tashe ni a mana hisabi tsakanina da tsakanin al'ummata. Kaji shi inda manzon Allah yake. Yasa ƴan uwa ake so kowa iwa ɗan uwansa nasiha, kar ka riƙe shi da wani cuta ko da wani mugun abu ko kai yama to an wa Annabi ya yafe, kai kuma waye? Da aka yi Annabi ya yafe, kai ma sai ka yafe. In wani baya cin arzikin wani, ai duniyar ma ba za a zauna lafiya ba. Dole sai wani wani kawaici ake zama lafiya. Annabi alaihi salatu i faɗi wannan, ya ce shikenan, sabai ya sallame su tafi. Suka tafi. A dabu da ƙarshen watan Safar, manzo Allah sai ya samu sauƙi kamar ma bai rashin lafiya ba. Ya fito ya zo ya ɗaura tuta ma za a je yaƙi, za a kai, ya ce da Usama shi zai jagoranci wannan yaƙin. Annabi alaihi salatu wasalam ba a yi wannan yaƙi ga tuta a tsaye. Watan Rabi Awwal ya shigo, sai wannan rashin lafiya sai ta ɗan dawo masa haka, sai yake ɗaukan mayafi sai yake rufa, sai yake cewa jikinsa ne ba ɗin jin daɗi sosai haka. To wannan zai duba shi, wannan zai duba shi. Ranar 6 ga watan Rabi Awwal, manzala sai kuma taro da ya tara sabai, sai yake cewa da su, ne muku wata kalma, na ce a cikin ku duk wanda ya taɓe min wani laifi, ni dai na yafe masa. Na san shi ban san shi ba, laifin shi ya san laifin ne, to ya ji na gaya mar, ni dai na yafe ma, roƙi Allah kuma Allah ya yafe masa, tunda ni mai haƙi na yafe, to Allah ma ina da haƙi akan kowa. Ice amma kuma kishiyar wancan da ban gaya muku ba, yau zan gaya muku. Mun yi zamantakewa da ku, wasu tun daga Maka muke tare da su, wasu ma tun muna matasa, ice wasu ma tun muna yara ƙanana muka taso da su, har aka aiko da suka bi ni.
Na hijira suka bi ni, na zo nan, to ba mamaki ko na taɓa yi musu wani laifi, do Allah ina neman afuwa a yafe min. Manzo Allah yake tambaye su, duk wanda mai wani abu, dan Allah i duba Allah ya yafe min, ba na so a gaban Allah. Ku sani Allah ba mutum ba ne, wallahi in ka taka mutum haka ice bai yafe ba, sai Allah ya titse ka a gaban sanan alkiyama. Yace to ba na so a tsaye da ni a ce ne wani kaza a zo za a rama masa, babu kyau. Tun da wuri ka zama zunufinka ka je wa Allah sumul. Manzo Allah ne yake faɗa wannan. Dan manzon Allah nemi afuwa a yafe masa, to mu kuma su waye da ba za ka nemi afuwa dan uwanka yafe maka ba? Ba zunubi mai naci kamar ka cuci dan uwanka musulmi. Naci ne da zunubin. In ka roki Allah ka ce Allah ka gafarta mun, kai istighfarin kai Allah sai ce ni na yafe maka, amma ga bawa na wani kai maka za ka tinkare shi kuma ya yafe maka. In bai yafe ma ba, ni ba zan yafe maka ba, don na ce ba zan zalunci ba, kakku kai kai, to ka je ka sille wannan zaluncin. Yana yafe ma shikenan, dama ni mai gafara ne, mai rahama ne, shikenan sai in gafarta maka. To ƙarshe manzo Allah ya faɗi wannan ya zauna. Marra ta biyu, dan Allah inda wannan ne wa laifi ya gafarta min yafe mun. Ita shi marra ta uku, dan Allah inda wannan laifi yafe mun, in kuma mai ramawa ne irama, in wani haƙi ne ya kama na kuɗi ko na tufafi ko na wata dabba ko na wani fili ko gona aka riƙe man, ni ban shina ba, ta hanya ta aka riƙe, ya faɗa zan bashi. Aka shiru, sai Ukasha ibn Muhsin sai ya miƙe, ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, mun tafi yaƙin Badar Kubra, kana kan taguwarka a tsaye, sai na zo kusa da kai na tsaya, sai ka ja da baya, ka ja da baya, har taguwarka ta rinka dungura ka faɗa ta, sai ka fahimci da wani a kusa da kai, kana waiwaiwa sai ka gani. Ya ma'aikin Allah, garin kai gaba sai ka ɗaga ƙabibu, bulalan manzo Allah sunanta ƙabibu, sai ka ɗaga ta, sai ka zugan ita a bayana, ban sani ba kana sane ko ka je dukan dabba ka ne. Manzo Allah ce Ukasha ibn Muhsin, ai annabi baya wasa, ba kyau annabi ya ta'adda ya ɗau makami idaki wani annabi, annabi baya wannan abin da za ku yi na zamantakewa na wasa, shi annabi, kowane annabi baya irin wannan abu. In kaga annabi ya abu, umarni ne na Allah ko kuma wanda shi Allah ya ce yayi wannan umarnin. Sai ce Ukasha, ina neman afuwa, gafarta min, in kuma ka zama mai ramawa ne, to wannan haƙinka ne, sai in ba ka rama. Ya ce ya Rasulullahi, da zai yiwu da na rama. Sai ce a to je ka gun Fatima ka ce ta baka ƙabibu, bulalan nan ta tana rataye a ɗakinta. Ina Bilal? Ice sauri ka je karbo. Bilal ita fi yana na shiga uku, na yi kaza, waye kaza, waye kaza, yanzu an samu wani mutum mara kirki, mara kaza, mara kaza, zai iya sakayya a bayan annabi waye. Ije ya kwankwasa Fadima, wane ne? Bilal ne. Me ka zo yi? Kabibu zaki ban. Me annabi zai da bulala shi da baya jin daɗi? Ukasha ibn Muhsin ne ya ce ya da ke zai rama kisasi. Ukashan ke to ina zuwa. Fatima ta shirya ta ce mu je ni irama a kaina, ai ya haifa. Sai ce a'a ya Fatima, ki haƙuri, a wannan gun akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu, akwai wani, akwai wani, akwai Hassan, akwai Hussein, duk ya lissafa mata wa'anda in an taɓa annabi sai dai ba su da rai kawai. Sai ta ɗau bula ta ce to kan ta fara taɓa mahaifina ni sai ta taɓa ni. Ta kwakwaɗa jikin ta ɗauka ta bai Bila. Bila kan izo shi ma izale jikinsa da bulalas, izo miƙa manzon Allah, manzon Allah miƙa Ukasha. Yace to Ukasha matso. Yace da Allah ka ku zarge shi, haka Allah ya ce ai idan kai ai maka, in ya yaji wannan ra'ayinsa ne, in ya rama ba laifi ba. Ukasha ka daidaici daidai yanda ne maka, in ka ɗan ɗara ka ɗan ma ni na yafe maka. Ka ji adalci. Yace to ya Rasulullah, sai dai sadda aka yi dukan, ka san mayafin nan ba riga a jiki, nan hannun a waje yake a kafaɗas, zallan jikin ariyan ka doka. Sai ce to matso in buɗe jikin na, sai ka doka. Abubakar miƙe shi da Umar su biya gaban annabi, ka ce kai Ukasha, baka san matsayin mu a wannan fadar ta manzon Allah ba ne? Kowa ya ƙwaya rigar sai ya zo ya durƙusa ce rama akan mu. Sai manzon Allah ce Abubakar, Umar, Allah ya san matsayin ku da darajar ku a wajena, wani baya laifi a ɗora wani abun Allah ba haka ba ne, ku yi haƙuri ku zauna. Sayyidina Usman ya tashi, baka san ma'aiki sirkina ba ne, baka san annabi dan uwana ba ne, kaza kaza, rama akai na ya sunkuya shi ma ya ce ya Usman ko ma ka zauna. Sai Ali tashi ya tafi. Annabi ce Aliyu ya ka Ina za ka yi? Ce a zan shiga gida ne. Ce a da aka zauna. Can jima kaɗan sai aka rasa Ali agun. Ya bi ta baya, bi ta baya, je ɗauko takobi, zuro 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 laɓe. Annabi ce ina Ali? Aka ce a yana can. Ce Ali, ta ce haka. Sai dan ajiye takobin anan, koma nan ka zauna. Sai koma ya zauna. Ice Ukasha matso. Hassan da Husaini suka miƙe suka tsaya gabansa, suka ce kai Ukasha, ka san musu bi ɗa Rasulullahi ne, jikokin manzon Allah ne, rama kisasi akan mu kamar karama akan sa ne, in kai masa kamar kai mana ne. Annabi ce ku zauna, ya korata ayin, ya sanyi ido na, abin da kuka faɗa gaskiya ne, amma ku bari wanda ya yi mas. Suka zauna. Sai mutane kai Ukasha, kai kai ka bari ba. Ya daga bulala haka ya riƙe, ya ce to ya ma'aikin Allah dan mazo. Suna Ukasha kakkai dukan nan Ukasha. Hankali duk ya tashi. Manzo Allah izo ikwaye bayansa, sai ga wannan hatimin mai kamar naman kurciya ya wani buɗe, sai wani walwal, sai ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ukasha sai haka in nan da ya cilla bulala baya, sai irin gumu wannan hatimin zalla iki ba shi a nan kirjinsa, ya riƙe kam. Ya rasulullahi, wa zai so ya rama kisasi a kanka? Wallahi baka taɓa dukan dabba da wannan hannun naka bare ka doki mutum. Yace kafin na musulunta na shirya ma kai kala kala, ni ne mai fiƙe kashi, in je hanyar ka in shige in rufe shi da yashi dan ka taka, in fiƙe itace in sassa ma a hanyar ka. Wata ran sai na taka gun ya rinka mugunya jini, duk wani mai magani ya zo kaina ban warke ba. Wata tsohuwa ta ce ai mai warkar da ni kai ne, na zo gunka daga tofi ka shafa gu ya warke. Sai take cewa da ni duk wanda ya shirya annabi kaidi, wallahi in bai taɓa zallan jikin manzon Allah ba sai ya shiga wuta. Ya Rasulullah, shi yasa nake ta ƙoƙari na mallaki raina, duk abin da za a gayin a gayin, wani ina zagi na, wani ina jifa na, wani ina kaje gida, wani duk ina jin su. Ni na san abin da zan, ina so jikina zalla ya taɓa jikinka. Sai manzo Allah ya kewayo da shi haka, ya shafa kansa, ya kusa baina, kun san dan aljanna a duniya zalla gashi, sai ka faɗa ce to ga dan aljanna Ukasha ibn Muhsin. To daga nan wannan ya shafa shi wannan, har sai da annabi ce kai a ƙyale shi haka, shafawa ta yawa, sai ya haɗa gumi, duk gumin an shafe daga jikin Ukasha. Gashi a zaune annabi ya bashi aljanna, kuma ya ce wannan dan aljanna ne, a zo a gan shi, ba abin da zai wa Allah ya ci wuta. Ukasha ibn Muhsin me ya bashi aljanna? Jikinsa zalla ya taɓa jikin manzon Allah zalla alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam da ya gaya sabai wannan kalma, kalmar nan ta ratsa su, ta ratsa jikinsu. Sai yake cewa da su to kar ku gana ce Ukasha irama, wallahi haka Allah yake ran alkiyama. Duk wanda isan yi wani laifi bai yafe masa ba a nan duniya, suka je gaban Allah, gaban Allah ba a yafiya, ba a yafiya. Manzo Allah anan yake lissafa abu tara, ice alkiyama rana ce ba mutunci a cikinta. Duk wani mai mutunci da ka sani kuna yi da shi a nan, a ranar alkiyama baka ganin mutuncinsa, ba za ka taɓa ɗaukar ladan ka kwaɗe tak ka bashi ba. Ka duba kimar uwa da ɗa, ba za ta taɓa bashi ladanta guda ɗaya ba idan ta haife shi. Shi kuma ba zai ga kimar baba ta bace ya ɗau lada guda ɗaya ba ta ba zai ba. Haka ma uba, haka ɗan uwa, bare wani aboki ko makoci, bare wani ɗan uwa na nesa. Manzo Allah ce duk wata nasaba ran alkiyama an daddatse ta, saboda ganin makoma guda biyu, ga aljanna ga wuta, ɗayan biyu zaka tafi a ranar kawai. Shi sa kowa a ranar ƙoƙarinsa a ce ga littafin ka hannunka na dama, in ta ɓaci to ta ɓaci, Allah ka tsare mu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce yau nawa ga watan Safar a Rabi Awwal? Suka ce yau 6. Ice to in Allah da ina ta ɗauki ina munna, saura kwana 6 zan yi fati in koma ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar ina na baku labari. To wannan magana da manzo Allah ya faɗa, sun san abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Ya ce musu 12 ga watan Rabi Awwal, an yi kwana 6, ya ce saura kwana 6. Suka yi ta kuka, sabayin an zo ana sallah suna kuka. Annabi alaihi salatu wasalam sai rashin lafiyar nan ta sake kama shi, rashin lafiyar wacce zai fati a cikinta, kuma sannan rashin lafiyar ta yi masa tsanani. Annabi tun da ya shiga gida sai ce na ɗakin wa nake? A ce kana ɗakin wance. Sai ce to ya za a yi? Sai a taro sabai ahlul baiti, su za su riƙe shi, sai a shiga da shi wannan ɗakin. Ƙarshe Abbas ammin manzon Allah ne, Yace da matan Annabi duk ku zo, ya tara su. Yace da ni da mahaifinsa babanmu ɗaya, kuma in neman biyayya na karɓa addini a hannunsa, ni a matsayin baba nake a gunsa. Ku sani rashin lafiya ta same shi, ba zai yiwu yau ina can ɗakin a ɗauke shi, a'a, ku yi masa afuwa ya rashin lafiyar nan a ɗaki ɗaya, ku yi afuwa. Suka ce duk mun yi zaɓa a ɗakin da yake so yi. Sai manzo Allah ce nan wani ɗaki ne? Aka ce ɗakin Aisha ne. Ce to abin ne a nan ɗakin. Sahabbai suka ce to ya zaɓi ɗakin da yake ciki, ɗakin Aisha. Matan suke jimu. Abbas ya ce ai ba wata magana, shikenan manzo Allah ya rashin lafiya ya je a wannan ɗakin. Wannan ta sa aka gyara ɗakin. Sai da faɗi ma ta ce to kowa ya fita daga ɗakin, ita za ta jiyar mahaifinta. Ta zo ta zauna a ɗakin, illa an gari ya waye mata za a zo matansa a gaggaisa da shi, wacce zai magana ya ce mata kaza, wacce za ta tambaye ta ce mata kaza. Sabai suka ɗauki nauyin gidan, wato kamar duk abin da za a buƙata matan za a kawo aje. In kin zo gun Annabi kawai gai da shi zaki, sai ki fita ki tafi ki. Annabi alaihi salatu wasalam rashin lafiya ta tsananta, ta tsananta, ta tsananta, ya kai saura kwana 3 manzon Allah ya fati. Sabai in sun zo suna sallah, sallah ba a yin ta a cikin nutsuwa, ana yin ta a cikin wani hali. To daga wannan kwana 3 sai manzon Allah bai ƙara fitowa masallacinsa na Madina dan ya sallah ba, yana kwance har ta kai baya iya wasu maganganu sosai. Sai ya ɗan samu sauƙi dab da yamma, sai ce a kira sai di ala kira shi, ce Aliyu, ka gaya wa al'ummata su kula da sallah, su kula da sallah, su kula da sallah. Ba wani abu da za ka aikata wa Allah ya kai daidai da sallah, babu shi. Shi sa ko sa aka ce wai za a karanta wani abu zai tsare ma daidai da sallah, ƙarya ne. Da akwai da manzon Allah bayaninsa. Ba ka da wani abu da za a karanta ko me shi wanda zai ɗauke ma sallah, babu shi. Ba wani abu da za ka ba a duniya gaba ɗayanta a ce in ka bi wannan abun ba kai sallah ba ka yi daidai, ƙarya ne, babu shi. Kana barin sallah a gun addinin Allah ka zama kafiri. Wannan ita ce al'adar da manzon Allah ya faɗa. Kuma duk abin da ba a bakin manzon Allah aka ji shi ba, to sunansa shirme wannan abin kawai. Sahabbai sun rawaito kuma sannan sun faɗa. Kullum sai manzon Allah faɗi sallah. Ka duba rashin lafiyarsa, bai taɓa fashin sallah ba, a zaune a haka ake sallarsa. Ya nuna yadda ake sallah a zaune, ya nuna yadda ake sallah har a kwance manzon Allah ya sallah a cikin wannan rashin lafiyar tasa. Inda tana da afuwa sai a ce manzon Allah ma baya sallah domin me? Sai a kwance, ko ba zai iya a kwance ba, to a kwance ike sallah. Sai ce ina wane, ina ku zo ku ga yadda ake sallar kwanciya. Yana kwancen ana kallon idansa, ina ima'i, yana ima'i da kansa, yana yi da idansa. Yace to kun ga yadda ake sallar kwanciya, a je a karantar da sabbai kan mutum ya kama rashin lafiya idan gabe ce ba zai sallah ba lokacin da ya fita, mutukar hankalinsa ina jikinsa. Kamar yadda ake yanzu, mutum bai da lafiya sai ya ki sallah ma, wai sai ya samu sauƙi ya tattara ta ice zai yi. A'a, Annabi ya nuna yadda ake sallah a kwanci. In arub da ciki ne ga yadda za ka yi, in rigingine ga yadda za ka yi, in kwanciyar magirbi ne ga yadda za ka yi. Duk Annabi ya nuna yadda za a yi sallah. In ka ga baka yi sallah ba kawai hankalinka baya jikinka, to sai dai in wannan larura ce. Annabi alaihi salatu wasalam yana kashin gida kan cinyar sai da Aisha radiyallahu anha, sai ya ce ba ni ruwa. Ta ba shi ruwa mai sanyi, zafin kansa yana ɗumama cinyar sai da Aisha. Sai ya ɗau hannun sai ya danna a ruwa, sai ya shafa a fuskarsa, ya shafa a kansa. Sai da Aisha ce ko ɗan tawul za a jiƙa ma, sai haka, sai a jiƙa ma tawul, sai haka da shi tawul ɗin dandanna a kansa. Ta ce in na zira ma ido sai in ga gefen inda ya sa ruwan sanyi a gun yana ɗan tiriri-tiriri kaɗan a tare da shi. Haka manzan Allah ya ka san shi annabi ana ba shi ciwon kan mutum 40 wanda ba annabi ba, shi kaɗai a ɗora ma shi kaɗai. Haka ake dama. Duk annabi in yana rashin lafiya, cutar mutum 40 ta al'ummarsa shi ake ɗora masa. Ba daidai rashin lafiyar annabi take da kai ba, amma ba cewa komai, sai dai ya karɓi hukunci shi akan kansa, ya san abin da yake ji kawai. Haka Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune sai ga Abdurrahman, kanan Aisha ne. Za ga an ce an karɓo ga Ummi Abdullahi, babar Abdullahi, sai da Aisha. To ba taɓa haihuwa ba sai da Aisha. A'a, ta ɗauke shi ne take cewa kai faɗa zaman ɗana na ɗauke ka ba zaman ƙanina ba. Shi za ke cewa babban wa uba ne ko da uban yana nan daransa. Kuma duk in an rawaito an zaga an ce an karɓo ga babar Abdullahi, tare ba taɓa haihuwa ba ita kuma.
A ƙarshe sai da Aisha yana shigowa, sai manzo Allah izira mai ido ya kalle sosai, ashe hannunsa ne akwai asuwaki irin na goga na haka. To Aisha ta karanci manzon Allah ƙwarai, ta ga ina kallonsa, ina kallonsa, ina kallonsa ƙasa da sama. Sai ta kalla Abdurrahman, sai ta ce zo. Ta ce, ya ma'aikin Allah, ko asuwakin kake sha'awa? Sai ya haka da kansa, ta gane abin da annabi yake nufi. Sai ta karɓi wannan asuwakin, sai ta fiƙe shi inda Abdurrahman ya sa baki, ta kankare wajen, sai ta buɗe hannun manzo Allah, sai ta sa ma asuwakin, sai ya riƙe. Da ya riƙe, sai ya kalli Aisha, sai ya kalli asuwakin, sai ta ce, ya Rasulullah, ko in tattauna ma shi ya laushi? Sai mata haka da ka, har ma ya murmushi saboda ta gano abin da ya nufi. Ta ɗauka, ta tauna, ta tauna, ta tauna, ta buɗe hannu ta saka masa. Sai ya kallace ta, ya kalli asuwakin, ta ce, ko in sa in goga maka? Sai haka, sai ta karɓa ta goga mata, ta goga mata, sai ya kallace ta. In ta goga ta wace, sai ta ce, ko ni ma ne? Sai haka ya ce ta yi. In ta yi, sai ta ce, shine ta ce, ina alfahari da abu uku. Na farko, ina alfahari da Annabi Muhammadu. A lokacin da zai fati, yawon bakinsa yana shiga yawon bakina, yawon bakina ina shiga yawon bakinsa. Sa ka ji ina yawan faɗa ina cewa Aisha matar manzon Allah ce, wacce ifi so ma tun yana ɓoye son, sai da sanya infisha'i ya fito waje kowa ya gani. Ko manzo Allah ya ce duk wanne ya aibaci Aisha da wani abu na ƙwaya zarra, ba shi ba Allah, ba shi ba Qur'ani, ba shi ba Annabi Muhammad. Kisa na ce Aisha, ko laifi ta ma ka kiyaye harshenka. Ba a taɓa gidan manzon Allah a zauna lafiya, ba zai ba. Gidan baya laifi. A nan Ƙur'ani ike sauka, a kan cinyata Ƙur'ani ya sauka. Annabi yana kan ƙirjinta a kwance, Jibril izo ya taɓa shi, ya sauka mata wahayi a nan. Tana jin abin da Jibril yake faɗa. Irin wa'annan matan tatattu tsarkaka na annabawa, ko wani abu ce Aisha kai a ce mata ya abin ka zo ka faɗe shi, to bare ƙarya da shari. Allah ka tsare mu. Dan ana tuntuɓe da yawa akan gidan Annabi alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa ta ce tana alfahari da abu uku. Na biyu, ta ce lokacin da zai fati yana kan cinyata. Ta ce na uku, alfahari na a ɗaki na inda nake zaune a nan aka sa manzon Allah. Ga gado na gashi, duk a nan kuma nake kwana. Duk wanda zai zo ziyara ne zai tambaya in buɗe ɗaki na izo ga manzon Allah. Ta ce wannan abu ina alfahari da shi. To ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam sai da ta kai a ranar da zai fati, shine ranar Litinin. Wannan daren Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaya kansa sama yake cewa, Allah Jibrilu, me alfarmata, me darajata a wajen Allah? Sai ce, wallahi ban san adadin darajarka da alfarmaka a gun Allah ba, sai dai dan wanda na gani akan idona. Yace to ban labari da wanda ka gani. Ice ma'aikin Allah, wallahi tun daga sama ta ɗaya sama ta bakwai Allah ya sa an buɗe ta, ya sa mala'iku nan 70,000, nan 70,000 da tutoci a hannunsu na azurfa. Wannan tsagin an rubuta la ilaha illallah, wannan an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Sun riƙe tutocin akan dawakai, wasu farare, wasu baƙaƙen dawakai, wasu kaza, wasu kaza, suna daga tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Hanyar da zaka shige kawai nan aka barta. Sidratul Muntaha an ƙawata ta. Matan aljanna, ƙofar aljanna guda takwas, Allah ya sa an canja musu fenti da kun kunu, ya sa matan aljanna sun zuro kansu, abin da suke jira a shige da ruhinka ta tsake su, za su yi ma marhaba kuma za su karɓe ka. Ice mala'iku hamalatul arshi, wanda suke ɗauka al'arshi, Allah sai ce su saki al'arshin a wannan awa, su tsaya su tara hanyar wacce za ka biyo. Akwai rafu-rafu wanda suke ɗauko Alƙur'ani a fadar Allah. Allah ce su je daidai alkursiyu su tsare nan wajen, ta nan za a biyo da ruhinka. Sannan Allah ya ɗauki mala'iku wanda ake ce musu jundullahi, ya kai su kusa da al'arshi da gidauniyar da a nan za a sa ruhinka, sannan a miƙa ta zuwa fadar la ilaha illallah. Jibril ice ba a taɓa ganin ruhin da ya hau sama Allah ya yi murna, mala'iku suka yi murna, matan aljanna suka yi murna, aljanna ta ɗauki ado ba kamar ruhinka lokacin da zai zo ya shige. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Jibrilu, na karɓa gun Allah. Ce ah, ya ma'aikin Allah, ba wani mai numfashi a sama ko a ƙasa mafi tsarki da daraja da girma da isa a fadar Allah kamar ka ya Muhammadu. Ina tabbatar ma da wannan. Wallahi ya Muhammadu, ba za ka taɓa wani abu ba Allah ya ce bai da wannan abun ba. Yace haka ne. To ya Jibrilu, al'umma ta yaya za su zama su kuma?
Sai ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya haramta aljanna akan annabawa, sai ka shiga za ta halatta akan su. Allah ya haramta aljanna akan al'ummai gaba ɗaya, sai al'umma ta shiga sannan aljanna za ta halatta akan su. Sai ce haka ne. Bayan nan fa ice Allah ya gafarta al'ummaka, ya musu afuwa, ya musu kawaici, suna barna, suna ta'adda, suna sabo iri-iri. Ya ma'aikin Allah, sabon al'ummaka na safe daban, na rana daban, na yamma daban, na dare daban, amma Allah ce da mala'iku su rinka tsatsallake ƙananan zunubi saga'ira, kaba'iran ma an tuba Allah ya ce a gafarta in dai ba shirka a ciki. Yace alhamdulillah, alhamdulillah Jibrilu. To Jibril, ba za ka tsaya ba? Ce a zan koma can sama, mala'iku su ne taimun ta'aziyar ka. Wannan mala'ika zo ya ce ashe ko ma'aiki zai zo? In ce eh, alhamdulillah, muna godiya Allah, annabi ya gama a duniya, zai zo mana sa mu ma za mu ji daɗi kamar inda duniya take jin daɗi da Annabi Muhammadu. Su murna suke manzon Allah zai hau. Ta'aziyar ba ta'aziyya ake irin wannan tamu ba, ba irin ta ake ba. A murnar su, annabi tun da ya gama duniya to kuma zai hau sama, a saman kuma daɗin zai koma. A ƙarshe Jibril ya tafi. Yana tafiya a wannan rana asuba ta keto, gari ya sha. Bilal masallaci ya cika kwari saboda kowa ya san a ranar manzon Allah zai wafati. Madina ta shiru, masallaci ya cika da waje. Bilal sai je kusa da ɗakin annabi, sai ce assalamu alaika ya Rasulullah. Fadima ta ce waye? Ce Bilal ne. Ta ce ka san annabi mashagulun an nafsihi, ya shagalta da kansa, bakinsa tun yana magana yanzu ma baya magana. A'a, Bila'i komo gari ya sha idan ɗayawa, salamu alaika ya Rasulullah. Sai ce Fadima, me nake ji? Ta ce ai Bila ne, bakinka ya buɗe. Ya ce eh. Ce ne ya zo. Bila ya shigo wajen manzo Allah, ya Rasulullah, cikin ce Bila ai cuta ta kare, daga yau cuta ta kare, an samu sauƙi. Ka je ka ce Abubakar Siddiqu ya ja sallar, ni ba zan iya fitowa ba. Bila ya fito, ina ya musibata, ina ma uwata ba ta haife ni ba, da a ce gani da rai ga ma'aiki, shi ba za ka ɗauran ka fance da shi ba, a ce ya zauna ba zai ba, kuma ni ba zan so in ga wafatinsa ba. Bila da rarrafe zo masallaci, ina Abubakar Siddiqu? Ya ce gani. Manzo Allah ya ce kai mutane sallah, ba zai samu damar fitowa ba. Aka ce sau, aka daidaita sau gaba ɗaya. Sai na Abubakar izo mai rab harabar da manzon Allah yake tsayuwa ya tsaya. Sai aka ji wani irin kuka daga jikin Abubakar mai kwari, sai ya tsalle faɗi, wa karra magashiyan, ya faɗi su ma abu ɗaya. Sabai sai ihu sai kuka, sau ya hargitse, wancan ya faɗi, wannan ya faɗi. Manzo Allah yana ciki ya rinka jin ihu mutane. Fadima, ihu me nake ji? Ai tun da Bila ce aje ai sallan nan nake tabbatar ma suka kasa mallaka kansu. Sai ce kira Ali, kira Falal dan Abbas. Aka kira, sai ce ina ukaza sandarsa? Aka ce gata, aka bashi. Ya miƙe kanta da ƙyar, ya ce Aliyu riƙe nan ɗin dantse na, Falal kai kuma riƙe ɗayan, ku miƙar da ni. Suka miƙar da shi, ya riƙe sandarsa. Ya ce to mu tafi, ina tafiya akan kafaɗar ku, ku ban sandata. Ya dogara ya ɗaya kafarsa yana yi, suna tafiya har ya shigo masallaci aka buɗa. Doka kalla annabi sai kai buɗe kawai, saboda ya ce a ranar zai fati kuma ga ku gashi, ko ba mai ɗauke masa. Haka manzo Allah dama ya ce, ice mutuwa wata irin abaci, in duk duniya ta tare in kwanan ka ya kare, wallahi ba mai ma magani, sai ka tafi dole. Haka sabai suka yi, suna ta kuka. Yace a kai shi alƙiblan masallaci, aka kai shi. Yace a zaunar da shi, aka zaunar da shi. Sai ce ku yi sau, aka yi sau, sallar ƙarshe kenan. Yace ina Abubakar? Yace gani. Ce tsaya a bayana, kai a tsaye, ka zo bayana ka tsaya. Izo bayan manzo Allah ya tsaya. Yace idan na yi abu ina zaune sai ka yi, ko kuma idan Abubakar yayi ku yi yanda yayi, yana koyi da ni, ku kuna koyi da shi, haka za a yi sallar. Aka yi ikama, manzo Allah ya kabbara, aka yi sallah, aka gama. Aka samu wani mutum ɗaya, shi sai leƙo haka abin da annabi ya shi yake ba ruwan zama dama da Abubakar. Sai da aka gama sallah, annabi ya ce kai baka samu sallah tare da ni ba, ka saba mun, na ce ka ba Abubakar kamar ka bi ni ne, tunda ka ki bin sa baka bi ni ba, ka tayi ka sake sallah ka tasu ba. Sai asara. Shi sa idan manzo Allah ce ka yi abu kaza, ko ba ka san abun yi, ba abun kai ba manzon Allah din kai. Dama haka tsarin addinin Allah yake. Ka gashi sallah ta ƙarshe bai same ta da manzon Allah ba alaihi salatu wasalam. To manzon Allah sai ya jiyo kansu, sai ce ku sani Kamar inda na gaya muku, wallahi babu wani mutum mai tsarkin aiki wannan Allah zai ƙyale shi a duniya don tsarkin aikinsa. Kun ga ba ni ba, ba annaba ba, ba kuma mala'ikun Allah ma fa Allah baya ƙyale su. Abin da nake so da ku, ku gyara ayyukanku, ku tsarkake ayyukanku, ku kiyaye da makomarku. Kowa zai je gun Allah, Allah ya alƙawari kowa sai ya mutu. Kuma alhamdulillah, ku gode wa Allah, mun zauna tare da ku, samu rabar ku lafiya. Inda na baku ɗin nan, in dai kun tsaya akan haka, to ina tabbatar muku ba abin da zai raba ni da ku a gaban Allah ran alkiyama. Amma abin da ya dora ku akai, idan kuka baki, to ku sani fa kun bar ni, kun bar Qur'ani, kuma kun bar Allah. Wannan abin da na gaya muku, riƙe shi. Ijuyo ice, ina Umar? Ice gani. Ice Umar, a kiyaye da Alqur'ani, a kiyaye da hadisi, a kiyaye da Ahlul Baiti, mutan gidana, wato ƴaƴansa kenan, da matansa da jikokinsa. Manzo Allah ce a kiyaye, in an riƙe wa'annan ukun ba za a taɓa bata ba. Wannan ta sa manzo Allah ya ce da su, wallahi ni na fi kusan in tafi zuwa ga Allah, ku ba ku san zuwa na. Idan na je can gun Allah zan gyara hanyar zuwan ku, kuma za ku ji zama na cikin ku alheri, komawa ta can ma alheri ne. Ya ce a kama sanda sa aka kawo, ya dogara a kanta. Falal ɗan Abbas da sai dai ɗan Abu Ɗalib suka kuma riƙe shi, aka mai da shi gida. Bayan an yi sallah, sabai suna nan, ɗaya bai tashi ya fita ba. To can sai Allah ya turo mala'ika Azra'ilu alaihi salatu wasalam, mai ɗaukar rai kenan, tare da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 suka zo Madina suka mata rumfa haka. Azra'ilu ya shiga balarabe, kyakkyawan balarabe, ya leƙo gidan manzo Allah ce, assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai da Fadima ta ce, waye? Ya ce, a bako ne. Ta ce, to annabi mashagulun an nafsi, annabi ya shagalta jikinsa, ba zai yi amsa ma salama ba, zai iya fitowa ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ji shi, amma kamar inda ta faɗa, wannan ya shiga ta tsaye wannan ɗan lokacin, sai manzo Allah ya baya magana. Ya dawo ijin Azra'ili ya sake koma, assalamu alaikum, a adkhulu, shin na shigo? Annabi sai ya buɗe ido, sai ya ce, ya mata ishara, ce ne in shigo din. Tana leƙuwa ta ce, ya ce ka shigo. Sai ta da ya ma'aikin Allah, wallahi ya baba, da na gan shi sai fatar jikina ta yi wani yar, sai na ga idona ya canja akan jikinsa, zuciyata ta ɗauki tsuma, allon kafaɗa na nan daga ciki makyarkyata yake. Sai ce, ya faɗi ma, koma nan ki zauna, kirawan Aliyu. Ya kira Ali. Azra'ilu ya shigo, izo na gaban manzo Allah, ya ce, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Habibullah. Wane ne? Ya ce, a Azra'ilu ne, mala'ikan mutuwa. Sai ce, ka zo ziyara ta ne ko ka zo karɓar rai ne? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ai biyun na zo, na zo in ziyarce ka, kuma Allah ya ce a nemi izininka, in ka yarda ɗauki ran a ɗauka, in ka ce za ka zauna Allah ya ce to a koma a gaya masa, shi kuma ya san yadda zai. Sai ce, a Azra'ilu, aikin Allah ba a jinkiri da shi, ai ina murna, ina shauƙi in je gun Ubangiji na wannan ya aiko ni, na ci kamar abin da ya kawo daidai, na gaya al'umma na fita, abin da ya aiko da shi ba na gaya musu. Kun ji Annabi Muhammadu ya isar da saƙo ya fita, abin mu ya rage aiki da shi kawai. Duk abin da ake buƙata manzan Allah ya yayi, haka ya gaya mala'ika Azra'ilu. Sai ce, mazo matso kusa ka kama aikin Allah. Sai dai Ali yana guɗa, ya ce wallahi ta kai manzan Allah kawai leɓansa na sama ne yake haɗuwa da ƙasa yake haka, ya buɗa sai ya rufe, ya buɗa rufe. Fatima ta ce, ko ruwa yake so? Ce, a'a, ba ruwa yake so ba. Ya ce, amma ina zuwa. Sai dai Ali sai cire mayafinsa guda, ya ɗauki kunnensa ijefa a bakin Annabi. Me ji manzo Allah yana cewa? Sai ji na cewa, ummati, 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 kawai abin da yake faɗa kenan. Yasa ƴan uwa mu kiyaye, ko dan wannan kaso manzon Allah shi abin da yake ta taka yake kai, ya san kana cikin matsala. Yana cewa zai fati, amma al'umma sa fa yake ji, ita yake ji, bayan sa bai san abin da za su aikata ba. Dan shi a lokacin sa gashi kowa yana bin Allah, kowa kuma a nitse yake. In ka ga wani ana zargin sa dan munafiki ne na buɗe kawai.
Amma sahabbai sun zama uwa ɗaya uba. Wallahi annabi bai bar duniya ba sai da ya kulle musulmi da musulmi suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, sun haɗa kai kan ba a shiga tsakiyar su. Ba kamar yanzu ba, abu malam duk ya ta gargaje ya lalace. To Annabi alaihi salatu wasalam, sai dai Ali ce na ji na cewa al'ummarsa al'ummarsa. To Azra'ilu iso ya ɗauko asalin mutuwar, ya ciro wani abu daga jikinta, sannan ya ɗauko gol ɗin mashin wanda zai ɗauki ruhin manzan Allah da shi. Sannan ya matsayi ce to ya ma'aikin Allah, za a yi aiki. Sai ga Mika'il ya dira agun, sai ga Israfil ya dira agun. Suna zuwa ka ce Allah ya ce fa ka yi a nitse kuma ka yi a hankali, ka san kuma ranwa za ka ɗauka. Ka ji abin da aka gaya masa. Bare kai farar hula da an zo da ke ta ake ta ko'ina. Shi an gaya maka i kula, i san aikin da zai fa. Kaga dai Allah ne ya aiko shi, amma ya turo a zo a gaya mai ya kula da abin da zai, dan a nuna maka kadarin shi manzon Allah. Azra'ilu ya duk yaran da zai da ya matsa zai ya ma'aikin Allah a shirya. Sai manzon Allah kawai ma ka ci gaba da aikinka, ci gaba da aikinka. Azra'ilu ya ɗauko ruhin ya jawo shi, sai da ya zo nan ɗin manzon Allah, tun daga kafa sai da ya zo nan cibiyarsa, sannan sai ya tsaya. Sai dai Ali sai ga manzo Allah yana haka da bakinsa da hannunsa haka haka, sai ya riƙe hannun Annabi. To an yi maganganu a nan da dama, na ji wasu mutane sun yi magana, an ce Annabi ya ce a ka takarda da biro zai wani abu, wani ya hana wa, aka yi ta maganganu. To mutane kullum abin da ake so, abin da ba zai amfani ba in ka faɗi shi ne amfani sa da Allah to shi da amfani. Misali na zo na ce an yi kaza, an yi kaza, na zo na dagula maganar, na dagula abin. Na farko na bata Allah, na bata manzan Allah. Abin da zan haɗa kan al'umma shi zan ba abin da zan rarraba kan al'umma manzan Allah ba. In na zo na ce an ce kaza, sahabi kaza ce ba za a yi kaza ba dan ka ai kaza, ai ne shirme. Sun riga sun tafi da irin ayyukansu. Duk littafin da ka ɗauko zai nuna ma tsarki tsarki na aikin sabon manzan Allah. To ina ni ina cewa wane ya kuskure, Annabi ya ce kaza, ya ce ba za a yi ba, Annabi yana cikin kaza. A irin wannan dama muke samun matsalas, tunda wallahi duk abin da zan faɗe shi na san ba zai amfani ba, bana iya faɗarsa, ba shi da wani rana. Amma ka faɗa abin da zai zama amfani ne shi ake buƙata. Annabi alaihi salatu wasalam a nan wajen sai dai Ali ya riƙe hannunsa, yana riƙewa sai ya ɗau kunnensa dai kuma jefa a bakin Annabi, sai jina cewa a salat, a salat, ma'ana a kula da sallah, a kula da sallah. Can ya ce ummati ummati, nan kuma ya ce a kula da sallah, a kula da sallah. Abinda manzo Allah ya rinka faɗa kenan. Kaga a nan sai dai Ali abin da ya gaya al'umma, manzo Allah bayan an samu kwanaki ce to Annabi fa a wafatinsa mun ga yana haka, da na zo na sa kunne na yana cewa sallah, as-salat, as-salat, saboda ku kula da ita, ku kiyaye da ita. Ita ce aikin da Allah isa ma guda biyar wanda kullum Allah yake kallon yadda kake kusanci da shi zuwa ga sallah. Na taɓa faɗa, ba abin da za ka yi ka zo ga ka ga Allah sai sallah. Ita kaɗai ce kana sujada duk wani hijabi ake cire mashi. Ga ka ga fadar Allah, ga ka ga Allahun kawai kana yin sujada, dama haka ne. To Annabi alaihi salatu wasalam, mala'ika Azra'ilu da ruhin nan izo nan ɗinsa, an ce ma'aiki ya yi magana iri-iri ta ishara, ba ta magana baki ba. Wanda i gane a sabai ya gane, wanda bai gane ba ya tambayi wanda i gane ya ma bayani. To a wannan tambayar a gane, a nan aka yi wasu maganganu. Manzo Allah na faɗa lokacinsa wanda suka walar da shi ba kafirai ba ne, munafukai ne suka walar da shi. Su suka rinka yaɗa maganar kaza kaza, ai an ce kaza, duk suka yaɗa ta a wajen gari. To tunda mun san akwai munafukan nan, kuma Annabi ya faɗe su wajen su 80 da wani abu ne ba a fadar Annabi, munafiki zalla da Annabi ya kawai sai ga ɗaya in yi kalli gaba gashi yana gama magana sai ya kunsa sai tafi gun kafirai, ai mutumin yau ya ce kaza, ya ce kaza. Wai matsayin ka fa ka zo gaban Annabi kana musulmi. Wannan su ake ce munafukai tatattu kenan. To yanzu wannan dan ya rawaito abu ya zo ya gaya ma, me ya amfanin wannan maganar da ya faɗa? Wanda ya je da Annabi to dan ya da sabi to me? Ai ba mamaki, illa maganarsa kana ji ka tattara ta ka jefa ta a shara kawai ka ƙyale ta. Domin an tambaye Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, aka ce mai yaya kake da sabon manzon Allah? Yace wai wallahi ƙuran yaƙin su tafi Shehu Tijjani. Abin da ya faɗa kenan, ƙuran yaƙin su su buga takobi ƙurar ta tashi. Ice wannan ƙurar ta fi shi, ba ma ka haɗa da sabon ba, ya zaka ce a nan? Haka kenan muna da ayyuka a gabanmu. Saboda.
Me shi ya san su waye sabon manzan Allah, kai ne baka sani ba. Shi amma ya san wa'annan, ya san ko su waye su addinin musulunci. Shi sa duk wa'annan waliyan in ka tambaye su kan sahabbai, in ka ji maganar da za su ma za ka yi mamaki. To a ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam, mala'ika Azra'ilu ya ciri ruhin gaba ɗaya cak. Yana gama cira, duniyar nan gaba ɗaya sai ta canja yanayi gaba ɗaya. Rana ta yi lullumi, tun da ta yi lulluman nan bata warware ba. Duwatsu na Madina sai aka rinka jin kuka a dajikansu, bishiyoyin Madina kuka. Faɗi ma tana tsalle ta faɗi. Ai shi kenan kuma sai magana ta yin fasha'i, ai manzo Allah ya fati. Azra'il ya ɗauki wannan ruhin da sauran wa'annan muƙarrabai nasa, sai suka yi sama, suna sama sama kuma inda nan duniya ta ɗauka sama sai ta ɗauka. Amma su sama suna murna da ruhin manzan Allah ya hawo. Mala'iku suka tare shi ko ina annabi ya fice, wannan ruhin haka ake masa, an neman marhaba da zuwa. Ije keto ta aljanna, mala'ikun da suke aljanna da matan aljanna aka fito aka tari ruhin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Haka ya shige su rafu rafu samaratul arshi, sai da aka tinka ruhin. Duk wani mai ruhi ana ajiye cikin barzaku ne, amma shi ne manzon Allah fadar la ilaha illallah nan aka yi shi, aka haɗa shi da Muhammadu Rasulullahi. Dama a haɗa kalmar take a nan ya koma shi manzon Allah. Ba haɗa shi da annaban ba, ba haɗa shi da mursalan ba, ba haɗa shi da kowa ba, sai ita bugun la ilaha illallah zalla kawai. Nan aka yi ruhin manzon Allah. To nan duniya sai ta ɓarke da kuka da ihu, sabai suka suma, kowa abin hankali ya tashi. Fadima ta ja ma ya fita rufe manzon Allah, gashi yau fati wanda ba a ganin zai wafatin, ba a ganin manzon Allah zai rasu, ba a kawowa ma gaba ɗaya aka. To gashi yau fati ya koma ga Allah. Sabai wani ya suma, wani ma ya mutu. Alfadararsa Duldula ko ta rijiya a gefen go, tana kuka tana tsalle, da ta leƙa rijiya kawai sai ta faɗa, ita ma a nan ta mutu. Aka riko kafa ta ina da kanta tana kallo ta je ta faɗa cikin rijiyar, tana jin kukan, shikenan magana ta kare. Sai da Abbas zo ce to da Allah aje wanda suke lada a kira wasu, wanda yake shakka, wato tsagawa kamar inda muke za makabartar mu, tsagawa kenan. Manzo Allah ya ce su mushrikai tsagawa suke, ni Allah ya ban ladi, bayan an tsaga a yi a nan a tura mutum wanda duk aka yi masa wannan Allah ka masa rama. Shi ke hadisan manzon Allah, duk hadisin annabi ba tsagawa. Mu an hana mu tsagawa, to mu duk shi muke saboda ragwanta da kuma rashin ɗaukan nauyin masaka, tunda ƙasar mu tana da ƙwarin da za a yi lahadi, amma ba a yi. Kuma shi aka yi duk annabawan Allah lahadi ake musu, manzo Allah shi aka masa bai duk lahadi ake musu. Mu ne kawai ake tsagawa kawai shikenan. Da an tsaga sai a saka ka, da an yi ruwa da kitukunya ta fashe, tana fashewa annoba ta faru, bala'i ta faruwa, Allah ba zai janye ba sai an toshe wannan kabarin. Kuma haka yake har yanzu a rubuce, dama manzo Allah ya faɗa. Amma ko in aka yi wannan lahadin sai in shekara 40 bai buɗe ba, amma ba a yi. Shi sa dandanan kabari ya fashe, ka je ga kadangaru suna shiga, ɓeraye, gafiyoyi, kwarika kala kala suna fitowa da kabari. Musulmi da ya gani sai ya kewaye, saboda ba shine a cike bai tafiyarsa. Baya tunanin wata ran fa nan ɗin nan da na ga wannan ya shiga, ni ma na zai shiga, ya kamata in koma in kwaba ƙasa in zo in gyara shi dan a gyara na wata ran. Dama haka ake, aka sabai suke, ba sa barin kabari ilalace. Sahabi ya kabari ya huje ya ƙyale shi, wallahi ba zai ba, ya san kansa zai wa. Yanda ya ƙetare ya shige, haka wata ran za a ƙetare nasa a shige shi. In ko ya gyara, haka za a gyara masa. To annabi ya fati ranar Litinin da safe, shine da asuba, bayan sallah asuba gare sha annabi ya fati. Me tsagawa izo yayi, to aka zo ma saɓani, aka ce garkadi baki a nan za a kai annabi. Wanda ya ce a'a, a kawo shi cikin masallaci inda kowa zai gan shi. Wani ce a haraba za a sa shi. Abubakar ya zo sai targun duk an yi wani irin charko charko, kowa wannan ya nan, wannan ya can, wannan ya can. Mutanen Madina, Ansaru da Muhajirin, ana tsaye ana maganganu masu kaushi a lokacin ga manzon Allah ya fati. Abubakar ce da me za a ji, da wannan za mu ji ko da wannan? Suka ce kai shiru, mu yanzu daidai muke da mu yaki kowa, in ka dawo fatan annabi wani amma ba faɗarsa. Suka ce kawai kuna da amiri, muna da amiri, kowa isa shugabansa kawai, ku je ku jana ku can Muhajirina, Ansaru ma mu je mu ja can nan. To ba dan taimakon Allah ba, darewar da za a yi a nan gun ba ƙarami ba ne. Amma Allah ya taimaka ba a yi wannan daddarewar da ake zato ba. Sai na Umar yana tsaye, wai me kuke faɗa ne? Aka yi shiru.
Yace to wallahi duk wanda ma ya ce manzon Allah ya fati, wallahi sai na sare kansa. Ai ba rasuwa ba, bai fati ba, ina nan zai ci gaba ma da rayuwarsa. Abubakar Siddiqu ya zo aka gaya mai, ce Umar ya ce kaza kaza, ya ce ya rabu da shi, mayan abin da ya ɗebe shi. Izo kusa da ya hau kan mumbari, yace ya ku jama'a, wanda yake bautawa Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya fati, ina masu bauta Allah? Yana nan baya mutuwa. Dama abin da Abubakar faɗa kenan, yace Allah shi kadai ne, yana nan a raye baya mutuwa shi. Amma wanda kuke cewa ana bin Annabi ana bauta ma, to bai wafati, ya koma ga Allah. Duk wanda zaka ce wai Allah ne ana bauta ma, babu shi, Allah ɗaya ne. Kar Siddiqu ya faɗa haka, i janyo aya innaka mayitu wa innahum man kaza kaza, ika wannan ta mutuwa, ika duk da ya gama. Umar ice wallahi wannan ayar na manta sa alqur'ani suke, ban kamar ban taba jin su ba. Ya ƙwace takobin hannunsa ya aje. Sannan aka zo shirin wankan da za a yi manzan Allah. Sai dai Ali ce to ina wa'annan annabi ware? Aka ce ga su, ce ku shigo. Aka zo aka shigo, nan ana ta hayaniya, can ma ana ta hayaniya. Umar ya fito ya ce hayaniyan nan da ake, Abubakar in ba abu ɗaya kai ba, a nan ne suke zargin Umar da Abubakar. Ice idan ba a gyara abin nan wallahi daddarewa za a yi. Kawai sai ya fito ya tara mutane, ya ce ina Abubakar? Ya ce gani, Annabi ya ce mu bi ka a sallarsa ta ƙarshe ta ban kwana. Duk wanda Annabi ya nuna a bi ya kamata a ce a sallama masa, ba na hannunka sai haka. Ya ma mubaya'a. To wannan mubaya'a wai ba a bari an yi zaɓe ba, shi ya janyo rigima ake ta cece kucen magana har yau ɗin nan ana yin wannan maganar. Sun yi kaza, waye an yi kaza. Ba haka ba ne. Idan bai haka ba, wannan hikimar da Umar ya hikima ce. Idan bai wannan hikimar ba, daddarewa za a yi. Ansari sun ɗebo makamai, muhajiri da nasu. Ka je ka ɗauki rigimar wafatin Annabi wanda ba a kai shi ba sai da aka naɗa halifa, ka ga yadda aka yi. Sannan ba wannan zai baya, wannan yayi, yaran Abubakar suka yi, na Umar suka yi, wasu yaji na Usman suka yi. Wannan bai ba ba a lokacin sai dai Ali, sai dai Ali ya shigalta da ya za a yi manzon Allah. Saboda haka bai da lokacin da zai zo wannan wajen ma, yana can. To a ƙarshe zai ce to aka ɗebo ruwa za a manzon Allah wanka. Sai wani sauti ta baya, ya ku ahalin gidan manzon Allah, Annabi tsarkakakke ne, ba shi da dauɗa, kada ku yi masa wanka, an hana ku wankansa. Duk sahabbai suka ji da masu wankan, sai dai Ali ji, sai suka ce a'a, wannan mai sauti ba mu gane shi ba, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, manzon Allah mai tsarki ne, ba ya da dauɗa. Sai wani ce ya ku mutanen gidan manzon Allah, ku yi man wanka kamar yadda ya umarce ku. Ai wankan ibada ba wanka ne na dauɗa jiki ba. Sai ya ce gaskiya ne, wane ne kai? Sai ce ni ne Hadduru, wato Annabi Hadduru kenan. Sai ce waye na farkon? Yace na farkon shaidan ne, ai shaidan Iblis ne izo zai hana ku bin umarnin manzon Allah. Sai dai ala nan sai ce daidai ina yake? Sai ce ai kusa da ƙofar ɗakin ya shigo. Sai dai Ali kai duka, sai ruguza bakin kyauran. Shi ma nan ake ta magana, ya daki ɗakin Aisha, ya yi ka. Mutane ba sa son gaskiya, to kuma gaskiya ɗaya ce. Wannan kalmar ce ta sa wannan aikin. Amma wanda ya zo ma ya taran ne sai ce an ce kaza, an ce kaza, ka nace gaskiyar magana ba haka take ba. Kai abu kawai dan Allah, duk abin da ba za ka yi dan Allah bai da wani amfani. Nace magana gaskiya kenan. Wannan ta sa sai dai Ali ya ce to kowa ya ɗaura fuskarsa kan wannan iga jikin manzon Allah. Duk wanda iga zallan jikin Annabi zai makance. In ka makance shi zai buɗe ma idan, shi kuma ya faci, kaga ba mai buɗe ma, sai dai ka mutu a makance. Wannan ta sa duk suka ɗaura fuskarsu, don manzon Allah ya ce a yayin wankansa kada a ga jikinsa. Shi yasa aka cire kayansa, a wata ruwaya ma da rigar jikinsa aka yi ma wanka shi manzo Allah. Bayan an ma wanka, sai dai Ali ɗauko likafani, aka yi masa idraji da likafani guda uku, saɓanin mu muna yin guda biyar, shi ƙwaya uku aka yi masa likafaninsa, aka yi idrajinsa, aka naɗe shi, aka ɗauke shi, aka ɗora shi akan gado kamar inda ya ba da umarni. Bayan ɗora shi, sai dai Ali ce to da Allah a ba da fili, kowa ya fito waje. Aka fito waje. Yace to Annabi ya gaya mana, ya ce mu sa shi sa'o'i kaɗan mu fito waje. Na tambayi ya Rasulullahi, me za a yi an fita? Yace Allah ya turo an gaya masa, idan yau duk wanda ya fati a neman sallah, amma farkon wanda zai fara masa sallah, yace Allahu ne zai zo yi masa sallah. Shi yasa mu fita daga waje, Allah ya zo ya sha'anin da zai yi. Shine farkon wanda ya fara manzon Allah sallah Allahu ne. Wanda har na taɓa faɗa na ce Allah ina nuna mana ƙaddari na Annabi alaihi salatu wasalam.
Duk wanda ya alwala gaban Allah yake zuwa ya faɗi, ya masa sujada, ya gaida shi, ya masa sallah. Amma shi Allahu da kansa ya sauko iyo Annabi Muhammad sallah, dan ya nuna mana manzan Allah mai girma ne, mai daraja ne a gunsa. Sannan mala'ika Jibril ya zo ya tasa, sannan Mika'ilu da mutanensa, sannan annabawa, sannan sahabbai. Aka zo aka yi ƙawanya inda ake wa Ka'aba, haka aka yi wa ɗakin Aisha. Ka san ɓaɓɓalla ma gefen gun aka yi gaba ɗaya, sai da aka raba ɗakin da ɗaya ɗakin, ɗaya ɗakin ma rushe shi aka yi, ɗakin ya fito dalla gashi amma haƙuri. Sannan wani sahabi zai ce, to ina Abubakar? Sai dai Ali ce, me za a yi? Yace shige gaba, ce ai Annabi ba za a yi man limami ba, ai ba limanci a sallarsa. Kamar inda ba a taɓa samun limamin da ija manzan Allah sallah a duniya ba, to haka ba za a samu limamin da zai iya bai manzan Allah sallah ba. Kowa haƙuri zai mata. Aka yi makawanya, aka yi shiru. Sai dai Ali ce, to ba ku san sallar da za ku yi ba ne? Ba fa sa za ku ce Allahumma aghfirhu warhamhu kamar inda za ku yi junanku ba. Shi tuna Allah ya gafarta masa, tuna Allah ya fi masa. Ba irin sallar junanku za ku yi manzan Allah ba. Allah ka wanke shi da ruwa da waye, kankara da meye da sauransu, ba irin wannan za ku yi masa ba. Abin da za ku ce masa, ku ce Allahu akbar so uku, Allah dan alfarma Annabi Muhammadu gashi, Allah kai mana rahama, Allah gafarta mana. Shi albarkarsa za ku nema, ba wai gafara za ku nemi masa ba. Shi haka aka yi masa. Sabanin mu, kai in ka zo ga abin da za a yi maka. Aka zo aka yi wannan, bayan an yi wannan aka zo khalifa aka rantsar da shi, shine Abubakar Siddiqu. Ga manzon Allah an yi gama sallah ranar Litinin, Talata an zo an yi wata sallah, ranar Laraba kullum zuwa ake yi, in wa'annan sun fito, wa'annan su shiga, in wa'annan, haka fa ake sallar. Wanda duk wanda aka yi sallah ɗaya tak ba a yi mata biyu, amma badda manzon Allah. Shi an yi an sake, an yi an kuma yi, an sake yi. Da ka gama wa'annan dama yanki yanki ne ake zuwa. Duk wa'annan Yahuda na gari gari da suka kewaye Madina, hankalin su itashi, suka koma buɗe, suka yi shiru, saboda a lokacin kyas suka yi, kyas suka yi, wallahi sai an karar da su. Suka koma buɗe suka yi shiru, sun san wa'annan sabon fa sun kuramce, sun makanci, ba sa ji ba sa gani. Sai ga sabai fa, sabi ya to duk hankalinsa a wani, da ka gani kaga sabon mahaukaci mahaukaci, ba komai ne ya taba ma hankali ba, baya zaton manzan Allah zai wafati. Yau ga manzan Allah yayi, waye mai tsarkin aikin manzan Allah? To ya koma ga Allah. To Annabi alaihi salatu wasalam ba a binne shi ba har ranar Laraba ta shigo, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ta shigo. Aka tara sabai aka ce to kafa ai laifi. Manzo Allah ya faɗi duk yanda za a ga shakka an yi, ga Lahadi an yi komai an yi ma, an wanke shi, abin da ya rage a saka shi. Sai aka ce to ina Abbas? Ice gani. Aka ce zo ka kirawo Ahlul Baiti. Ya kira duk ƴaƴansa da yake ƴaƴansa shi Abbas, irin su Abdullahi dan Abbas, su Fadlu dan Abbas, su Usama dan Abbas, duk ƴaƴansa ne na cikin sa. Ya kirawo su da waɗanda Annabi ware.
وأصفيائه وانصرنا به والتابع وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara ma a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta Alƙur'ani. Yau an shirya za a faɗi wani abu daga cikin wafati na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya samu dace. Annabi ya ce, taraka alaikum wa'izataini, na bar muku wa'azi guda biyu, ahaduhuma nadiqun wa akara jamidun, wata riwaya samitun. Na bar muku wa'azi guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya mara magana. Qalu ya Rasulullahi, wa ma huma? Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, menene wa'annan guda biyu? Yace annadiqu huwa alquran, mai magana shine alqur'ani, wanda ba magana almautu shine mutuwa. Annabi ya ce wa'annan wa'azi ne ƙwaya biyu, ɗaya na magana, ɗaya baya magana. Mai magana alqur'ani, bayan ni qur'ani zai ce yi nan, tsaya a can, koma can, kar ka bi can, dawo kai nan. In ka riƙe shi ba za ka bata ba. Shi kuma wanda baya magana, manzo Allah ce shi da mutuwa. Yace to wannan wa'azi ne guda biyu ta tsakiyar sahabbai. Ya ayyuhal ashab, Aina Ibrahim Khalilur Rahman? Manzo Allah yake tambayar sahabbai, ina Annabi Ibrahim wanda yake badaɗin Ubangiji, ake cewa abokin Allahu? Wa aina Musa kalimullah? Ina Annabi Musa wanda yake zance da Allah ko abokin zancen Allah? Wa aina Isa ruhullah? Ina Annabi Isa ruhullah? Wa aina Nuhu kaza? Ina annabi kaza? Shine Annabi Nuhu mai shawara da Allah, wato abokin shawara Allah. Duk sahabbai da suka gama bayani, manzo Allah ce ka allam ya kalqu aw lam yakunu. Wayannan duk annabawan mutanen kirki. Manzo Allah ce wallahi ka ce ma Allah bai kage su sun yi rayuwa a wannan duniya ba, aw lam yakunu, kamar ba su zama annabi a gari kaza da gari kaza da kaza kaza ba. To sai manzo Allah ce wa hal shay'un, ku wani abu ne zai tsare ku anil bawari ga barin mutuwa? Yanda ba annabawan can suka aikata aikin alheri, Allah bai ƙyale su ba don aikin alheri su ya kashe su, to haka kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. To fatan Annabi alaihi salatu wasalam wa'azi ne da ba wa'azi kamar sa. Shi yasa kullum an ce da ni a yau fati sai in dan kauce maka dan. To kuma aka ce ai wa'azi ne, nace gaskiya ne kuma wa'azi ne. Annabi alaihi salatu wasalam gaba ɗaya a rayuwarsa ta duniya ya samu shekara 63 a wata ruwaya da wata 3, a wata ruwaya da wata 2 bar duniya gaba ɗaya. Ya shekara 53 a Maka, ya zo shekara 10 da wata 3 a Madina. In ka haɗa shekara 63 da wata 3 kenan. Iya rayuwar da manzon Allah yake nan a duniya gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar inda aka sani, rayuwarsa da ya a Maka ya kafa addinin musulunci, sannan ya ɗauko yanda za a yi aiki da shi ika shi Madina. Me idan yau a Maka ba a yi kashe-kashen tsarin addini ba ya tabbata a Maka saboda kafirci na mutanen Makka na wannan zamanin. Wannan ta sa Madinawa, kuma na sha faɗa, duk annabin da Allah ya aiko shi wani gari, to da wuya a tabbatar da addini a garin, sai an bar wannan gari inda annabin yake. Wasu baƙi gura bawo sun karɓi wannan annabin ya je ya tare, saboda mai alƙurbi hijab na kusa da kai baya ganin ka da kima da daraja. Dama haka tsarin abin yake akwai. Wannan ta sa mutanen Makka ba karɓi manzon Allah da muhimmanci ba. Duk wanda yake a Maka in bar da 'yan sabon nan tsirari da suka biyo annabi, duk wa'annan gidaduwan na Maka, makotansa gaba da baya, dama da hagu, ba su yarda da kalmar la ilaha illallah ba. Dama rigima aka yi da su gaba ɗayan su, sai da manzon Allah ibar makan gaba ɗayan ta ida Madina. To mutanen Madina ansar, shi sa ake ce musu ansaru, mataimaka manzon Allah. Su suka rungumi addinin musulunci aka ba shi, suka ɗauki matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu da gonakinsu da raƙumansu da komai suka danƙa a hannun la ilaha illallah Muhammadar. Dama kaskace suka ce mu ban bai Allah, mun bai manzon Allah kanmu gaba ɗaya. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya zama ɗan Madina, ya zauna a cikin su. Annabi alaihi salatu wasalam aka zo aka shimfiɗa da addini yake, har aka kai kan Annabi ya samu kansa a shekara 10 da wata 1 a cikin Madina. Annabi alaihi salatu wasalam yana gaya sahabbai, Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni a rana ta Litinin, kuma na yi hijira a ranar Litinin, an haife ni a ranar Litinin, na kama rashin lafiya a ranar Litinin, sannan zan yi wafati a ranar Litinin. Dama kamar da Allah ya ce. To mu datse saboda ina da ɗan tsawo. Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin da ya samu waɗannan shekaru, an gama kafa addini, sallah ta tsaya biyar ana yin ta da kanta, azumin Ramadan ana yi guda 30 ba ɗaya. Dama ba wani wata mai 30, na sha faɗa, 29 ne. Amma fa in gumma alaikum, Annabi ce idan ya ɓuya a gare ku aka duba ran 29 ba a gan shi ba, faqadru lahu 30 min Sha'ban, ku kaddara ku ƙirga mu kwana 30 watan Sha'aban. Ba mu da wata mai kwana 31, ko an gan shi a 30 ko ba a gan shi ba, washe gari ɗaya ga watan azumin Ramadan za a ɗauke shi. To Annabi ya shimfiɗa azumi a ina? A Madina aka shimfiɗa shi. Ba a taɓa yin azumi a Maka ba, ba a taɓa yin sallah biyar a Maka ba, sai a Madina aka fara yi. A Madina ne aka shimfiɗa tsarin aikin haji. Annabi ce farna haji guda kaza Abin da yake ɓata shi kaza, dokokinsa guda kaza, a Madina aka shimfiɗa shi. Ko da aya ta sauka a Maka, ba aiki da ita a Maka ba sai da aka da Madina. Sannan a Maka ne aka kafa la ilaha illallah ta tsaya cir da kanta, aka rinka karɓarta ana shiga addinin musulunci. Sannan a Maka ne tsarin wannan shika-shikan dai a taƙaice guda biyar na zakka ta tabbata. Zakkan nan guda uku ce: akwai ta kuɗi, akwai ta noma ita zakka, akwai ta dabbobi. Dama zakka uku ce. Ko wa'annan annabi ya tsara, in ta kuɗi ne sai kai level kaza ga yanda za a yi, idan akuyoyi ne ga tsarin su, idan raguna ne ga tsarin su, idan shanu ne ga tsarin su, idan ya kai raƙumai ne ga tsarin yanda ake zakka. Ya gama sun faɗa wannan. Wannan an yi shi a shekara 10 ɗin nan wacce annabi a Madina. A shekara 10 nan manzon Allah ya yaƙi 77 don a kafa kalmar la ilaha illallah. Addini da sai da ika gabas da yamma, kudu da arewa a wannan zamanin kamar nan Allah ba duniya. A Maka ne, ai a Madina ne aka yadda ka auri mata guda huɗu. Wani wanda ya to daga Maka ya zo Madina, matansa takwas, akwai mai mata 19, akwai mai 21. Manzo Allah ce to Allah ya saukar da aya: fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba, fa in kiftum alla ta'dilu fa wahida aw ma malakat aymanukum. Itara shi ce to Allah ya ba da umarni, duk mai mace kaza ya rage ƙwaya huɗu ne kawai. In sabon aure ne kai kai guda biyu ko kai uku. In ba ka da adalcin da za ka yi waccan dariya, wannan ka mata kai guda ɗaya. Ɗayan ma in ba ka da adalci, aw ma malakat aymanukum, ka sai ku yanga wacce daman ku ta mallaka, ka ajiye ta, tema shara, tema wanke wanke, in ka buƙace ta ga ta nan, shikenan. In ba za ka yi adalci ga ƴa ta halal ba kenan. Wannan a Madina aka yi shi. Haƙƙin makotaka, haƙƙin zumunci, haƙƙin iyaye a Madina aka ba shi. A Maka duk ba a yi wa'annan abun ba. A Maka za ka samu mutum ya cakun babansa ya haɗa shi da jikin bishiya akan wasu abubuwa, ba wani doka da ta ce a kaza. Amma da aka dawo Madina, Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana in ma yablughanna kaza kaza har zuwa ƙarshe. Aka tsaye da doka, idan mutum ya zagi babansa, ba ma duka ba, ka ce da babanka banza, za ka shekara 7 a cikin wutar jahannama. Sai dai ka je ka durƙusa gabansa ka nemi gafararsa, kuma sannan ka yi mai hidima irin wacce sai ka yi shekara 7. Manzo Allah ce kada mai hidima ba kakkautawa, ko da ya yafe ma wannan bakwai sai ka yi, to ce Allah zai kalla ya dan yafe maka. Amma in babanka ya yafe, akwai haƙi na Allah shi kuma akan ka. A Madina aka yi. To dai a taƙaice, duk wasu dokoki sai da aka da Madina annabi ya haɗa su gaba ɗaya, ya tara sahabbai, sai ya ce da su to zan yi hajjatul wada'i, zan yi haji in je in ban kwana da Ka'aba. Annabi ya faɗi wannan kalma, ya tara mutane wanda ba su da adadi. Tun da Madina take ba ta taɓa tara mutane wanda manzon Allah zai fita da su aikin haji kamar wannan shekarar ba. Wanda ya niyya ya je, wanda bai niyya ba ma a nan niyyar ta shiga, domin annabi ya ce zai je hajin ban kwana. Haka ya ɗauki mutane, aka ce 40,000, aka ce 50,000 ne aka tafi da su wannan haji. Annabi alaihi salatu wasalam ya fito, aka ɗaura taguwar tsakanin da za a ɗaura mata, ya ce duk mai guziri ya taimaka da wanda bai da shi. A nan annabi alaihi salatu wasalam ya fito zai tafiya, mata na hanyoyi suka rinka fitowa suna tambayoyi, dattawa aka jera su a hanya, da ya to tsowata, ya ma'aikin Allah, ni kaza kaza, sai ce to kai kaza. A nan aka samu afoyi kala kala wacce annabi yayi. To sai da manzo Allah ya je Maka, bayan ya je Maka.